Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na 20. Tsofaffin nan ma bayan Yahaya suka bi, suka ci gaba da ba Husaini shawarar su tarkata su koma Kano. Da kuma ya gyara zama ya ce, "To, mu dai yanzu mun zo a shirye don tafi da gidanka muka yi. Ma'ana idan har amince, muna neman auren Aisha Farida." Yahaya ya dubi tsofaffin ya ce, "To me za a jira tunda dai ga kuka cokan kun hallara. Mutumin nan sananne ne, tun daga Lukman na san gidansu, ya san gidanmu. Farida na son Shirim, shi ma yana son ta. A yi magana kawai." Dr. Shirim ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Saboda rashin lafiyar nan ne na Abida ba mu san yadda za mu tarar da shi ba, shi yasa ban taho da iyayena ba. Amma tunda komai ya zo da sauƙi, idan an lamunce mana, sai mu ba da kuɗin auren. In ya so sai in kira mahaifina a waya ku yi magana ya lamunce in nemi auren." Su duka suka ce babu damuwa. Dr. Shirim ya ɗauko wayarsa ya kira tsohonsa. Bayan sun gaisa ya shaida masa cewa gashi a gaban iyaye da kakannin Aisha Farida sun hallara kakaf, kuma sun amince za su karɓi kuɗin aurensa. Abban Shirim ya ce to ya ba su wayar. Ɗaya bayan ɗaya Abban Shirim ya dinga gaisawa da su, suna yi masa fatan alkhairi, shi ma yana yi musu, har suka kashe wayar. Da kuma ya tashi ya je mota, sai gashi ya da baƙar jakar leda, ya zo ya zauna. Sai ya miƙa wa Yahaya Umar. Yahaya ya buɗe, sai ya ga damin kuɗi 'yan naira dubu dubu har ɗauri biyu. Kowane dami 100,000 ne, wato dami biyu 200,000 kenan. "Dakata Yahaya," in ji baban Abida. Sai kowa ya carko carko suna sauraron abin da zai faɗa. Ya ce ba himulin kuɗi ba, haka ba wayar da muka yi da mahaifinsa ba ne neman aure. Shin an tambayi yarinyar nan tana son sa? Dan idan yayana Umar yana da rai, zai iya yi kowace a cikin ‘yarsa auren dole, amma ban da Aisha Farida. Dan yana matuƙar santa, baya son abin da zai ɓata mata rai. Hankalin Dr. Shirim ya tashi, ya yi ta zungurar Dr. Lukman wai ya yi magana. Hussaini ya yi murmushi ya ce wallahi tana son shi, matuƙar so ma kuwa. Dan ni ne shaida, saboda ni ta tara ta ce min ina ƙoƙarin raba ta da Shirim. To in sani kamar ina ƙoƙarin raba ta da rayuwarta ne. Dan tana yi masa tsananin son da za ta iya rasa rayuwarta. Babu wanda bai ƙyaƙyace da dariya a cikinsu ba, yayin da Dr. Shirim ya ajira zuciyar jin daɗi. To salati 10 ga Annabi. Sallallahu alaihi wasallam suka amsa, sannan suka fara kawo salatin. Dr. Lukman ya fara warware kuɗaɗen yana bayani. Naira 100,000 shine kuɗin na gani ina so. Naira 50,000 kuma kuɗin gaisuwar uwa da uba. Sai naira 50,000. Kuɗi ne kyauta a rarrabawa dangi, ko a siyi alewa da goro shaida an bayar da ita. Sai tsofaffin nan suka riƙe haɓa da mamaki da jin wannan maƙudan kuɗi. Don da suke bayar da auren 'ya'yansu da jikokinsu, babu wacce ta taɓa yin tsadar da Aisha Farida ta yi. Sai wasu suka ɓarke da kukan daɗi, don ko naira 20 babu a aljihunsu. Wasu kuma kukan tunawa da mahaifin Farida suke yi. A lokacin Malam Sule ya shiga yi wa Farida kirari irin wanda babanta yake mata tun tana ƙarama. Aisha sarauniyar mata, fara mai farar aniya, kin fi mata dubu. Kowa sai addu'a fatan alkhairi da fatan a yi auren cikin sa'a da zaman lafiya yake. Dr. Ɗayyabu ne zai tafi a yau, Dr. Lukman da Dr. Shirim kuma za su kwana, washe gari za su koma, tunda da mota suka taho. Don haka Yahaya zai raka su masaukinsu, wani tsadaddan hotel da za su sauka. Da haka suka yi sallama suka shiga mota. Aisha Farida tana zaune a gefen katifar Abida, ta yi shiru tana sauraron bambamin faɗan da Gwaggo take ta yi, saboda an kawo likitoci sun zo sun koran musu mai magani, wanda suka kashe maƙudan kuɗi suka ɗauko ta. Shiga take tana fita tana ta faɗa ita kaɗai, babu wanda ya tanka mata a cikin gidan. Saboda ranta ya yi matuƙar ɓaci, ko haƙuri aka bata sai ta ji kamar an zage ta. Abida ta dubi Aisha Farida ta yi murmushi, yayin da ita ma ta dube ta ta yi murmushin. Abida ta yi magana a hankali, har sai da Aisha Farida ta ɗosa na kunnenta a kusa da bakinta sannan ta ji abin da Abidan ke cewa. Allurar nan da aka yi min na ji daɗinta, yadda kika san yawo take a kusurwa kusurwar jikina. Duk inda ciwon yake wanko shi take, gashi ina iya ɗaga hannayena sama. Daɗi ya rufe Aisha Farida ta yi dariya, ta ce to mun gode wa Allah, Allah ya ƙaro sauƙi. Abida ta ce amin, na ga Shirin, Allah ya sa a yi auren nan. Aisha Farida ta yi dariya ta ce samun lafiyarki shine fatanmu. Kafin a yi wata magana antina. Bata rufe bakinta ba sai ga Maimuna ta faɗo cikin ɗakin butik. Ko sallama babu, kai ka ce jeho ta akai. Sai haki take daga gudun da ta sha. Cikin shashshekar gudu take magana, ta rirriƙe Aisha Farida tana faɗin albishirinki, an ba da ke yanzun nan, yanzu aka kawo kuɗin aurenki 200,000. Kallon rashin fahimta Abida da Aisha Farida suka yi wa Maimuna, yayin da cikurkuɗaɗɗen tunani ya fara zubo musu a zuciyoyinsu. Kada fa tsofaffin nan su aura min wani.
Dan na musu da wasa na ce ban da saurayi. In ji zuciyar Aisha Farida. Maimuna ta ce, wallahi kyakkyawan likitan nan ne ya bada kuɗin aurenki yanzu. Aike na ma aka yanzu in sanar da su iya Maryamu, ‘'yan uwan mamanki, wai su zo gida gobe za a taru a kasafta kuɗin gaisuwar uwa da uba. Maimuna bata rufe bakinta ba suka jiyo baban Abida yana faɗa gogo irin labarin. Abida da Aisha Farida suka zira juna ido suna kallon mamaki, yayin da hawayen daɗi ya dinga ɗiga daga idonsu. Aisha Farida ta riƙe baki da ɗaya hannunta ta dafe ƙirjinta, ta dinga faɗin, Allah mai iko, Allah abin godiya. Wai ni ce a yau ake magana aure na da Dr. Shirin. Nan Maimuna ta fice ta bar su da mamaki. Wayar ta ce ta hau ƙara, ta yi saurin dubawa don ta zata rabin ran nata ne. Sai ta ga sunan Barista Ma'azam. Ta danna da sauri, sai ta ji muryarsa cike da farin ciki. Ƙanwata, gani a ƙofar gidanku. Na kira wayarki ta ƙi shiga. Sai da na aika yara ciki suka ce min wai kun ƙaura Shagamu. An ce an yi muku mutuwa ko? Yanzu dai yara suke faɗa min. Aisha Farida ta yi murmushi, ta ce, kai dai bari yayana, tafiya ce babu shiri, a kiɗima muka taho, don jikin Anta Abida ne ya matsa har ta suma. An ma zaci mutuwa ta shi ne muka ɗungumo, ga mu dai a Shagamu zuwa wani lokaci, kafin mu ga yadda Allah zai yi da mu. Amma yanzu an samu warakar ciwon, tunda an samu likitan da ya gano matsala. Barista Ma'azami ajiya zuciya ce, har na ji sanyi a raina. Ai tuni hankali na ya tashi da na ji an ce an yi mutuwa, sai na kawo Anta Abida ce. Allah ya bata lafiya. Albishir dama na zo miki da shi, sai gashi ba nan. Ban ji daɗi ba wallahi. Aisha Farida ta dafe haɓa, ta yi dariya ta ce, albishir ɗin me? Ya ce, alewa saka ranar aure na da Janan ne na kawo miki. An bani ita, har an kai kuɗi da kayan sa rana, nan da wata 3 za mu sha biki. Alewar ki ta musamman ce, dan bounty na kawo miki har jaka 2 saboda matsayinki a auren nan. Sai gashi ba nan. Ko ‘'ya'yan yayan naki suna ciki ki kira min su in ba su. Aisha Farida ta yi dariya ta ce, Allah abun godiya, amma na taya ka murna yayana, kuma na gode da karramawa da kai min. Babu kowa a gidanmu, dukanmu muka taho. Ni ma kuma yanzu zan zankaɗo maka nawa albishir ɗin. Dr. Shiram yana Shagamu, ya zo da likita an duba Anta Abida. Ya siya mata magunguna, ya biya maƙudan kuɗi da za a kai jininta ƙasar waje a gwado. Sannan daga ƙarshe ya ƙunso kuɗin aurensa ya kawo. A yanzu yanzun nan nima ake bani labarin. Suna can ƙofar gida shi da yayyena da tsofaffi na maza. Barista Ma'azamin cike da farin ciki har da mamaki. Ya ƙyalƙyale da dariya yana faɗin, ikon Allah, Allah mai yadda ya so. Wato auren namu ma tare za a yi, kamar yadda muka fara nema tare. Na taya ki murna ƙanwata. Baraka ma komai ya daidaita, ita da mijinta suna cikin farin ciki. Ya rabu da Nafisa, ya dawo da hankalinsa kacokan akan Baraka. Yanzu haka ma ciki ne da ita, sai ririta cikin yake. Ta ce in gaishe ki da kyau, kuma tana matuƙar yi miki godiya, sannan tana so ta ganki a rayuwarta. Ta ce in gayyato ki sunanta idan ta haihu. Aisha Farida ta yi dariya ta ce, to Allah ya kai mu, in dai ina Kano zan je. Suka yi sallama ya kashe waya. Three miss call ɗin Dr. Shiram ta gani a wayarta lokacin da ta katse wayar. Sai ta fara ƙoƙarin kiransa, sai gashi shi ma ya kira. Ta amsa sallamarsa cikin nutsuwa. Kamin ta gaishe shi ya jero mata tambayoyi har guda 3. Sai ta rasa wacce za ta fara amsawa a cikinsu. Farida, da wa kike waya ne? Na kira ki har sau 3 na ji call waiting. Me yasa ɗazu da kika shiga gida biki fito mun gaisa ba har muka tafi? Me yasa kwana biyun nan na ga alamar kamar kin daina damuwa da ni? Sai ta limshe ido ta yi ajiyar zuciya sannan ta yi murmushi. Ta ce, to bari na fara amsa maka tambayar ka ta uku, sannan ta biyu, sai na gangaro ta farko. Zancen na daina damuwa da kai wallahi ba haka ba ne. Sai dai ma damuwa ce take sake karuwa akan ta da. Tunda ina tunaninka a rana sama da sau 1000. Sannan tambayar ka ta biyu. Da na shiga gida na ba Anti Abida magani. Sai na zauna ina sauraron faɗar da gogo ke yi min ni da yaya Husaini. Wai mun kawo likitoci sun duba ta, sun ɓata masa aiki. To yaya Husaini ya fice, kaga babu daɗi ni ma in fita. Sanda ta gama zan fita kuma sai aka ce kun ja mota kun tafi. Tambayar ka ta farko kuma, wanda nake waya da shi wani ne mai suna Barista Ma'azam. Ban kuma san kai kake kira na ba, da na bashi haƙuri na katse wayar na amsa taka, amma ka yi haƙuri. Sai ya tashi zaune daga kwanciyar da yake, ya ce, waye Barista Ma'azam kuma? Na fahimci dalilin da yasa yanzu bana gabanki. Kin yi min kishiya ne? Laifin ne. Na fahimci dalilin da yasa yanzu bana gabanki. Kin yi min kishiya ne? Laifin me na miki ban sani ba. A ina ne kuskure in gyara? Ji ta yi tausayinsa ya kama ta, sannan tambayar ta ɗaga mata hankali. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah sarki my love.
Sai na ji kamar zan maka kuka da ka jero min waɗannan tambayoyin. Na gode wa Allah da ya sa duk abubuwan da ka tambaye ni bai zamo gaskiya ba. Ya Shirim, kai kaɗai ne a raina, ko a gaban idonka ko a bayan idonka. Kai kaɗai nake so. Baka taɓa yi min laifi ba, balle na jawo shi na canza ka. Haka baka kuskure ba, balle in yi tunanin wani. Barista Ma'azama wani bawan Allah ne da Allah ya haɗa ni da shi a Kano. Ya taimake ni a lokacin da na shiga uquba, sai muke gaisawa. Ya kawo min alewar bikinsa ne da Dr. Janan, bai same ni ba, shi ne yake shaida min a waya. Dr. Janan Sunusi? Shiram ya tambaya cike da mamaki. Aisha Farida ta ce ƙwarai kuwa ita ce, don ya bani tarihin rayuwarsa da ita. Wacce kwanakin baya ta shiga 'yar matsala har aka tsare ta ko? Dr. Shiram ya ce tabbas, ta daɗe tana shari'an nan, wacce aka ce ta nemo Izzuddin ta ƙi nunawa. Na san Janan, ƙawata ce ai. Ƙwarai kwanaki ta yi min waya ta ce min za ta yi aure. Ashe kin san su? Aisha Farida ta ce ban taɓa ganin ta ba, sai dai mijin da za ta aura. Dr. Shirim ce shikenan, ba matsala, ya wuce. To ba ni labari mai daɗi wanda zai sa in ji daɗin bacci, tunda Lukman ya yi min baƙin cikin ganin ki a yau. Wai ya gaji, an jima ba zai iya rako ni in ganki ba. Aisha Farida ta yi dariya ta ce zan so ni ma ka kwanta ka huta don kun sha hanya. Sai na biyu, ina so in miƙo doguwar godiyata a gare ka bisa ɗawainiyar da kake mana da jininka da kuma dukiyarka. Allah ya saka da alkhairi. Sai labarin da ya fi kowanne daɗi. A yau Farida ta zama ta Shirin, Shirin ma ya zama nata. Sai ya ƙyalƙyale da dariya ce ba ni labarin me ya faru. Haka dai suka ci gaba da hirarrakinsu masu daɗi, cike da so da ƙauna, har tsawon awa guda. Abida na kwance ta kafa Farida ido, sai murmushi kawai take. A zuciyarta ko murna take kamar ta miƙe ta yi rawa don babu hali ne. Addu'arta ita ce Allah ya tabbatar da alkhairi a yi auren nan ko bayan ranta. Kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da cuta sai da ya saukar da maganinta. Sati guda da fara shan maganin Abida ta ji sauƙi, wanda tunda ta fara ciwon nan bata taɓa jin irinsa ba. Saboda gaba ɗaya ta sauke kumburin nan nata, ya baje. Sai ta dawo ‘yar siririya ta rame. Ashe duk wannan ƙiba ta kumburin nan ne. Sannan wannan tsananin ciwon da gabanta suke mata, wanda ko yatsanta sai an ɗaga mata saboda ciwo har tsakar kanta, yanzu a cikin kashi 100 babu kashi 60. Haka ta fara tashi zaune da kanta, ta fara kai loma abinci bakinta, ta fara magana raɗau har da dariya. Sai duka gida suka kamu da farin ciki. Sai ga mahaifiyarta Gwaggo da kanta tana ɗauko maganin asibiti tana bata da zarar lokacin sha yayi. Aisha Farida cikin farin ciki da godiya take ba Dr. Shirin labarin kyan jikin da Abida ta samu a waya. Yayi dariya ya ce kaɗan ma kuka gani. Nan da 'yan watanni sai ciwon Abida ya zama tarihi kamar bata taɓa yin sa ba, amma za ta dawwama tana shan magani. Aisha Farida ta ce ba komai ai, idan har ta sha maganin za ta warke ai sai ta yi ta sha. Ina masu ciwon siga, ina masu hawan jini ko masu ƙanjamau, har ƙarshen rayuwarsu magani suke sha. Me ya same su? Mun gode wa Allah da ya nuna mana maganin da za ma ta sha ta warke. A kan da ba a san ma me za a bata ta samu sauƙi ko da na sakan ɗaya ba. Yadda Aisha Farida ta kira Dr. Shirim tana murna. Haka shi ma ya Husaini ya kira shi yana jinjina masa. Ya yi ta godiya. Gogo ma sai da ta sa Aisha Farida ta kira mata Dr. Shirim ɗin ta yi masa godiya. Allah sarki. Sai Dr. Shirim ya fi su murna da wannan jihadi da ya yi. Ya saka bayan Allah ‘yan uwansa musulmai cikin farin ciki. Yana fatan Allah ya biya shi shi ma, ya sanya shi farin ciki a cikin al'amuransa har ƙarshen rayuwarsa. Sati na zagayowa ranar Lahadi suka shirya komawa Kano da dukkanin kayansu, kamar da yadda suka taho. Wannan karan Abida da kanta ta miƙe tsaye a hankali, ta ɗaura zaninta, ta taka tun daga cikin gidansa zuwa ƙofar gida, ta shiga motar da ya Husaini ya ɗauko musu shata, har zuwa Kano. Sai ‘ya'yanta suka shiga, sannan Aisha Farida ta shiga, ya Husaini ya shiga gidan gaba. Dangi da maƙota suka zo suka yi dandazo, yaransu da manya, mazansu da mata, suka yi wa motar da'ira. Suna ɗaga masa hannu suna masa fatan Allah ya kiyaye hanya. Wasu ko godiya suke taiwa Aisha Farida da kyautar kayan da ta musu. Suna kuka, su masu Abida suna kuka, har direba ya ja mota suka tafi. Ya Husaini yana musu faɗa akan kukan da suke yi, da kyar dai suka yi shiru suka daina. Tafiya miƙaƙƙiya ce daga Shagamu zuwa Kano, don haka da suka bar gida suka hau kan babban titi, sai direba ya warware malejin mota ya fara tafka gudu akan kyakkyawar kwalta, yayin da iska mai sanyi ta fara buso musu. Da yake bisa gaji ba, sai hira ta hargitse a tsakaninsu, yara na yi, su ma manya suna yi har da direba. Ya Husaini ya duba Aisha Farida ya murmushi, ya ce kyautar me kika yi wa 'yan Shagamu ne tsofaffi da yara, na ji suna ta miki godiya. Sai hankalinta ya tashi, Nan da nan ta hargitse ta fara ta taɓurza da makoshinta. Amma tun da Allah ya ba wa lauyar ta lafiya, Abida ai za ta kare ta. Abida ta yi sauri ta ce, "A'a, tsofaffin kayanta ne waɗanda suka yi mata kaɗan shine ta raba musu." Ya Hussein ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Na ɗauka ma ai duka ta raba kamar yadda ta yi a baya, da ta rabar da kayanta ya rage sai na jikinta kawai. Ni ba faɗa zan mata ba. A yanzu ta zama madam matar babba. Ai wancan karan ma da na faɗa dan ni zan siya kayan ne kuma ba ni da hali. Amma yanzu da tana zaune za a ci ko leda da akwatuna a kama mata suturu iri-iri, ai ba zan hana ta ba. Kuma ina jin daɗin yadda kike da kyauta da tausayin talakawa. Sannan ina baki shawara ki ci gaba da yin hakan ko da nan gaba kin samu duniya. Dan ina yi miki kyakkyawan zato saboda kin fita zakka a cikin danginmu. Sai kin fi kowa samun arziki a rayuwarki tunda Allah ya baki Dr. Shirim." Sai hawayen farin ciki suka sako daga idanuwan Aisha Farida, ta sa hannu ta matse. Abida ta ce, "Wallahi yaya kamar ka sani, duk ta rabar da kayanta kacokan, na jikinta ne kaɗai ya rage, sai wata abaya guda ɗaya. Ita ma ni na hana ta don abaya tana yi mata kyau. Tabbas idan Allah ya taimake ta a rayuwa azurta ta, to talakawa za su ji daɗi ba danginta kaɗai ba, don tana da tausayi." Ya Husaini ya kalli abar ƙaunarsa ya dariya, ya ce, "To Zabiya, dama na ji labarin ke ce Ummul aba'isin haɗa wannan auren." Sai duka suka tuntsire da dariya. Mamaki ya rufe Abida, ta tambaye shi abin da yake nufi. Sai ya nuna Aisha Farida ya ce, "Tambaye ta." Farida ta yi dariya ta gyara zama, ta faɗa Abida labarin abubuwan da suka wakana tsakaninta da Dr. Shirim da Yaya Husaini, wanda har ya kai ta da faɗa masa gaskiya. Dariya kawai Abida da Husaini ke yi, yayin da yake zolaya sai ya ce sai sun fito masa da kuɗinsa 5,000 da suka damfare shi. Ba su daina hira mai daɗi ba har suka iso Kano. Sallah da cin abinci ne kawai ya tsayar da su a hanya. Ba su galabaita ba, dan ba su matsu ba, kuma ga ciye-ciye iri-iri suna yi a motar. Alhamdulillah, talauci ya fara tafiya. Duk da a cikin dare suka iso gida, amma fa cincirin da 'yan gidan da makota duk sun fito suna tara Abida cike da farin ciki. Duk da kuwa Aisha Farida ta sanar musu a waya cewar Abida bata mutu ba, wanda da yawa basu yadda bata mutun ba. Wasu kuwa suna ganin koda a yanzu bata mutun ba, to dai ta kusa, saboda tsananin ciwon da suka ga tana yi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Allahu akbar, cuta ai ba mutuwa ba ce. Cikin dare Aisha Farida ta wanke baka a bayata da ta rage mata, ta goge ta, sai kyalli da sheƙin baki take yi. Washe gari Litinin ita ce ranar da za su tafi asibiti ganin Dr. Ɗayyabu, kamar yadda Dr. Shirami shaida musu, sakamakon gwaje-gwajen ya fito gaba ɗaya. Don haka su zo su ga likitan don ya yi musu bayanin abin da ya gani a gwajin, kuma ya ɗora ta akan magungunan da za ta riƙa sha, don da waɗancan da ya bata na wucin gadi ne. Da sassafe suka fara shirin tafiya, da suka yi wanka Aisha Farida ta yi wa yara, ta ba su abin karin kumallo, sai ya Husaini ya je bakin titi ya samo musu a daidaita har kusa da ƙofar gida. Aisha Farida na riƙe da Abida suka zo suka shiga. Ya Husaini ya miƙa Aisha Farida ₦2,000, ya ce su biya kuɗin mota, su kuma riƙe sauran don su ga yadda abin zai wakana. Duda yana da tabbacin Dr. Shirem zai musu komai. Suna fara tafiya Aisha Farida ta kira abin ƙaunarta Dr. Shirem, ta ce masa sun fito. Ya ce to su ƙaraso ofis ɗinsa, shi ma bai ƙarasa ba, amma ya kusa yana hanya. Ya riga su isa kasancewar shi ya fi kusa da asibitin, kuma ai shi motarsa mai ƙafa huɗu ce, ba ƙafa uku ba. Gudun ma ai ba ɗaya ba ne. Ga kuma yadda tafiyar Abida take a hankali a hankali, da wayo da dabara, da ciccijewa da daddagewa take yin ta. Musamman da aka zo hawa kan doguwar barandar da za su shiga ofishin Dr. Shirim, sai da wasu mata suka kawo musu agaji, aka cicciɓe ta aka ɗora ta. Aisha Farida ta ƙwanƙwasa ofishin abin begenta, yayin da daddaɗan muryarsa ta daki kunnenta. "Yes, come in." Da maraɗa suka shiga gami da sallama cikin nutsuwa. Ya amsa cike da kulawa yayin da ya fara ta miƙe tsaye don girmama surukarsa Abida. Ya nuna mata kujera ta zauna, sannan ya dubi rabin ransa yana mata kallon ƙauna, ya ce, "Ban ce ki zauna ba, antina ce kaɗai za ta zauna. Ke ki zo ki raka ni mu kira Dr. Ɗayyabu." Farin ciki ya kama Abida yayin da ta dinga zungura Aisha Farida alamar ta bi shi su tafi. Suka fice suna hira. Tabbas Aisha Farida ta zamar masa abar ƙauna kamar fulawa mai kyau da ƙamshi, wacce take abar ado a kusa da shi. Dan baya ƙyama, baya tsoro, baya jin kunya duk asibitin a ganshi da ita a matsayin ita ya zaɓa, ita zai aura. Ai kuwa ta ga idanuwa da zunɗe da yafice a wajen 'yan mata ma'aikata masu sansa. Wannan ce rana ta farko da aka taɓa ganin Dr. Shirim ya jero yana tafiya da wata budurwa, yana yi mata hira, yana dariya, sai Aisha Farida. Tafiya doguwa suka yi akan baranda daga female medical ward zuwa male medical ward, inda ofishin Dr. Ɗayyabu yake. Suka kira shi suka taho tare suna hirarsu. Babu abin da Aisha Farida ke yi sai satar kallon 'yan matan da ke ta waiwaye suna fitowa suna kallon su.
Tabbas tana iya gane kishi da baƙin ciki face-face a idanuwan wasu daga cikinsu. Hakika Allah ya ɗaukaka ni, na fita daban daga cikin sauran mata, tunda na taka matsayin da basu taka ba. Allah na gode maka, in ji zuciyar Aisha Farida. Da ta ɗaya ya baje gwaje-gwajensa akan tebur, ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya musu bayani. Alhamdulillah, Abida ba ta da ciwon komai a jikinta. Kayan cikinta lafiya sumul, haka jininta babu matsala. Ciwo ɗaya ne kawai ya gani wanda ya jawo mata kumburi da ciwon gaɓɓai a gwajin da aka yi daga South Africa. An tabbatar masa tana da SLA, amma kuma bai yi ƙarfi ba, don haka bai dagula mata kayan jikinta ba. Idan ta riƙe magunguna za ta yi garau, babu abin da zai sake damunta. Aisha Farida ta rungume Abida suka fashe da kukan farin ciki, yayin da Dr. Shirim ya shiga rarrashi, yana sake yi musu bayani akan bayanin da Dr. Ɗayyabu ya cewar su kwantar da hankalinsu. Ai an ci sa'a saboda ciwon bai taɓa ƙodarta ko mahaifarta ba, da zarar tana shan magani ko ciwo ɗaya ba za ta ƙara ji ba. Dr. Ɗayyabu ya sake gwada jininta ya ga bai hau ba, ya gwada nauyinta, bugun zuciyarta, duk babu matsala. Sai ya haɗa takardu duka a fayil ɗaya ya miƙa Aisha Farida. Ya ce ta je GOPD a buɗe mata sabon fayil, a kai masa speciality inda yake ganin marasa lafiya, a saka ta a cikin majinyatansa. Ya ɗauki takarda ya rubuta mata magungunan wata 2, sannan ta dawo ya sake duba kin nata. Magungunan dai irin na da ne da ya bata, babu bambanci. Suna ta masa godiya ya fice, da tashiran ma godiya ya masa ya raka shi har bakin baranda. Ba jima sai suka ji an turo ƙofar an shigo, yayin da suka yi gum da bakinsu, don suna tattaunawa ne akan kyau da kirki irin na Dr. Shirem. Dr. Shirem da ɗalibinsa Dr. Zaid ne suka shigo ofishin. Ya karɓi fayil ɗin daga wajen Aisha Farida, ya miƙa wa Zaid ya ce ka je GOPD, a buɗe sabon fayil a kai speciality, a saka a cikin patient ɗin Dr. Ɗayyabu. Ya zaro ₦1,000 ya miƙa masa. Cikin ladabi da girmamawa yake amsa masa, ya duka ya karɓa. Har ya juya Aisha Farida ta ce don Allah ɗan tsaya, bari in rubuta maka abubuwan da za a iya tambaya, kamar suna da shekaru da adireshi. Da ta zaya ya juyo ya dubi Aisha Farida, sai yanzu ya gane fuskarta. Hakika ya mata farin sani, don sun yi aiki a ɓangare ɗaya. Yana ɗaya daga cikin masu musu kallon banza da raini, su ga su likitoci, su kuma nurses. Daga dukkan alamu ya cika da mamaki da ganinta tare da Dr. Shirin. Kuma ko bai faɗa ba, kowa zai iya ganin rashin jin daɗin aiken da aka yi masa a dalilinta. Ta rubuta ta miƙa masa, a dole ya sa hannu ya karɓa, sannan ya juya ya fice. Fitar Dr. Zayed bai zame ko ina ba sai ofishinsu, inda suke taruwa suna ɗaukar darasi. Ya shaida wa 'yan matan nan aiken da Aisha Farida ta tura aka mishi. Tabbas biri ya yi kama da mutum, wataƙila budurwarsa ce. Sai aka wuce ce kuce ana ta galgala zancen. Dr. Zainab da Dr. Sha'awa ne suka taho ofishin Dr. Shirin don su ga ƙwaƙwaf. Suka yi sallama suka shigo. Kafin su faɗi abin da ya kawo su sai da suka kalle shi, suka kalle ta sama da ƙasa. Suka ga irin zaman da suka yi akan doguwar kujera ɗaya suna hira. Ko tantama babu akwai shaƙuwa, tsantsar soyayya da farin ciki a tsakaninsu. Ya kalle su sau ɗaya ya watsar kamar yadda ya saba, ya ci gaba da duban abin ƙaunarsa yana labari. Suka gaishe shi, ciki ciki ya amsa ba tare da ya kalle su ba. Dokto mun taru fa kai muke jira, Dr. Zainab ta faɗa cike da takaici. Ya daɗe bai bata amsa ba, har sai da ya ga alama Aisha Farida ta fara shiga damuwa, hankalinta baya tare da shi. Sannan ya juya ya dube ta ya matse fuska. Sai aka yi yaya, ai na san kun taru. Ku jira ni idan za ku iya jira na. Dr. Sha'awani ta taɓe baki tana faɗin Dokto baƙi kai ne? Cike da gadara ya ce ai ba baƙi bane waɗannan, ‘'yan gida ne. Ya nuna Anta Abida ya ce ga antina, ga kuma matata Farida. Sai suka zazzaro ido suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Can Dr. Zainab ta maimaita, matarka, an yi auren ne ko dai za a yi? Ya ce an kusa a yi dai. Cikin sanyin jiki suka ce to Allah ya sanya alkhairi. Suka juya suka fice. Aisha Farida ta dukar da kai ƙasa don nauyin abin da Dr. Shirim ya faɗa. Ta ji hankalinta duk ya tashi. Ta fi ƙaunar su tashi su tafi. Da haka ta yunƙura ta miƙe tana faɗin za mu tafi. Cike da bada umarni ya ce koma ki zauna, ba yanzu za ku tafi ba. Ke ki saki jikinki fa, kada ki damu da waɗannan magulmatan ɗaliban. Ni ma da biyu na basu wannan amsa, don na san abin da suka zo ji kenan. Ko ba haka ba antina? Ya tambayi Abida, ta yi dariya ta ce ƙwarai kuwa, wannan haka yake. Su duka ukun suka yi dariya. Aisha Farida ta ce Dokto ina tsoron bakin mutane, da baka faɗa musu ba, saboda yawancinsu suna son ka. Ya yi dariya ce ni ba na son su, ke nake so, ya za su yi da ni? Daɗi ya kama Abida da Aisha Farida, yayin da suka tabbatar da Tashirim ya kamu da san Aisha Farida matuƙa, irin san da baya shakka ko kokwanton nuna shi a ko'ina. Da Lukman ne ya bayyana a bakin ƙofar ofishin.
Ya leƙo da kansa. Ganin su Abida ya sa shi shigowa gaba ɗaya. Bayan sun gaisa, cike da kula yake tambayar Abida jikinta, gami da addu'a ƙarin samun sauƙi. Da kuma ya duba Dr. Shirme ya dariya ce, "Ka ji shi, ya wani bararraje kamar yana falansa da Farida. Na san dai yau ba wani aikin kirki da za ka yi sai ta tafi." Ya yi dariya ce, "A gaban yayar tamu kake faɗar haka? To zo ka raka ni mu mai da su gida, dan ba zan bari su koma akan a daidaita sahu ba." Dr. Lukman ya ce, "Dan Allah ka min afuwa, kar ka haɗa ni da antina Abida. Ka san yau ina da patient da zan duba, gashi na zo a makare." Abida ta yi murmushi ta sunkuya da kai ta ce, "Wallahi ba komai Dr. Lukman, na fahimce ka. Wahalar da kuka yi da ni ma Allah ya saka muku da alkhairi." Sai suka ɗunguma suka fita. Dr. Lukman ya taka musu zuwa bakin baranda, sannan ya koma ofishinsa, yayin da Aisha Farida take riƙe da Anta Abida suna tafiya a hankali. Dr. Shiram kuma ya gaba don ya ɗauko motarsa ya kawo ta kusa, yadda suna sakowa daga baranda sai su shiga mota. Ba shakka, mahaƙurci mawadaci. Masu saurari, Allah dai ya datar da mu. Soyayya dai ta miƙa tsakanin Dr. Shirem da Aisha Farida. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda shagulgulan bikin za su kasance. Mun gode muku da jimirin saurare.